Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuna tare da ni mai gabatarwa ne daga wannan shirin na Autar Suya YouTube channel, wanda muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam. Masu sauraron mu, muna taya ku jimamin abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, ko kuma mu ce a faɗin duniya, dangane da wannan cuta. Muna fatan 'yan uwa za ku ba ma gwamnati da likitoci haɗin kai don kare kai daga wannan cuta insha Allahu. Ku kasance tare da mu domin taya ku zaman gida a cikin shirye-shiryenmu. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Iftisam ta ja jikinta ta fita tana kuka ta bar Najib, a yayin da shi kuma Najib ya limshe ido ya kwanta a kujerar da ta bar shi. Iftisam kam ɗaki ta shiga inda ta tadda babu kowa, kwanciya ta yi a kan gadon ɗakin tana kuka. Ba komai take tunawa ba sai yanda ta ga Najib da Najwa. Duk yanda ta so ta manta da abin amma sai ta kasa. Abin yana damunta sosai, tana jin abin sosai a cikin ranta. Ko ta yi niyyar sakewa da shi sai ta kasa in ta tuna abin. Ta ci kuka sosai har bacci ya gaba da ita. Washe gari da safe suna zaune a dining suna breakfast, sai ga Najib ya zo inda ya gaida iyayen shi cikin girmamawa. Dad amsawa ya yi tare da faɗin an tashi lafiya, ya ce lafiya ƙalau. Ahmad da Zara suka gaida shi suka yi yasa ita ma Iftisam ta gaida shi, amsawa ya ba tare da ya kalle ta ba. Dad ya ce ma Najib, an jima kai da mamana ku shirya ku je ku ga wani gida da na siya, na sa an saka komai, sai ku koma can inda akwai abin da kuke buƙata sai ku ƙara da kanku. Mom ta yi dariya tare da faɗin ai kam yauwa ba yanzu za ta koma ba sai an yi mata kayan akwati gaskiya, domin ba a yi mata ba. Na so in yi tafiya in je in haɗa mata, to ban samu na je ba. Abubuwa na ta tasowa. Najib ya ce mom, za mu Saudiya cikin week ɗin nan domin ina son mu je mu duba mahaifin malamina, sannan ku yi mishi godiya da ya koyar da ni. Mom ta ce hakan ya yi. Wajen ƙarfe 5 Najib ya kira Zara tare da faɗin ta turo mai Iftisam ta zo ta same shi a mota. Faɗa mata Iftisam abin da Najib ya ce ta yi har za ta ce ba za ta je ba. Ta tuna da abin da Abba ya ce, tashi ta yi ta sa after dress akan kayan da ke jikinta. Ta fesa turare sannan ta kalli Zara ta ce ki zo mu je tare mana. Zara ta ce wa sai dai kun dawo, ban zuwa gayyan soɗi, mu je in raka ki mota dai. Fita suka yi, Najib tun da ta fito ya ƙura mata ido har suka ƙaraso. Zara ta buɗe mata bayan motar inda Najib ke zaune ta shiga, driver ya ja. Har suka ƙarasa gidan babu wanda ya ma ɗan uwansa magana. Bayan sun ƙarasa fita ya yi, ita ma ganin haka yasa ta fita suka nufi cikin gidan wanda Najib ya buɗe wa. Wow, masha Allah, falon babba ne ya yi mugun tsaruwa ga kyau. Gidan ɗaki ɗaya a ƙasa da falo sai kicin, sannan ɗaki huɗu a sama da falo. Kowane ɗaki an sa kayan furniture, gidan ya yi mugun tsaruwa. Kallonta Najib ya yi tare da faɗin me kike buƙata a saka a ciki? A hankali ta ce babu komi, ya ce okay. Fita suka yi inda ya amshi key ɗin motar ya ce driver ya koma gida bayan ya bashi kuɗi. Kallon Iftisam ya yi ya ce shiga gaba mu je. Bata Musa mishi ba domin a yanzu ta yi aniyar bin umarnin shi, duk da ba wai tana son shi ba ne. Za ta bi shi tunda shi ne a samanta. Uwa uba tana tuna abin da Granny ta ce sannan da abin da mahaifinta shi ma ya ce mata. Tuƙi yake, ba su tsaya ko ina ba sai wajen sai da waya inda ya ce ta fito su je. Bayan sun shiga ya ce a bashi latest iPhone, inda aka ɗauko mai iPhone 11. Ya amsa tare da bayar da kuɗin, aka faɗa mishi ATM ɗin shi ya ba da aka cire cikin POS, sannan suka fita kai tsaye MTN office suka shiga. Nan ya ce musu a bashi SIM card, shi ya yi rajista da sunan shi da komi. Bayan sun koma mota ne ya ce ta bashi duka iPhone ɗinta. Kallon shi ta yi alama akan wani dalili. Iftisam tana bin shi da kallo alama akan wani dalili, ganin bata da niyyar bashi yasa ya ɗauki wayar. Duka a gabanta ya goge komi na ciki tare da kallonta wanda ita ma shi take kallo, ya ce ba bincike zan yi miki a waya ba, gashi na goge komi. Ciro sim ɗinta ya yi a gabanta ya karya sim ɗin guda biyu ya jefar tare da miƙa mata wayar da ya siya sim ɗin, ya ce ba na buƙatar ki yi amfani da abin da ba ni na siya ba. Yana faɗin haka ya tada motar suka yi gaba. Ita Ibtisam mamaki abin yake bata, to miye na karya mata sim tare da riƙe mata wayoyi, in dai haka yake ji ba sai ya siya mata sim kawai ba.
Shi kam Najib ganin wayoyin hannunta yasa yake zargin Kabir ne ya bata, wanda ya tambayi Zara ta ce Kabir ne ya bata. Wannan shine dalilin da yasa baya son ganin wayoyin a hannunta, domin kwata-kwata baya buƙatar abin da ya shafi Kabir a wajen Iftisam. Ikon Allah, wannan idan Kabir ya ji ɗin ya bar mata kayan akwati ya zai yi? Kuna tare da mu ne cikin shirinmu na sauraro cikin nishaɗi, muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abban. Bayan sun isa gida, Ibtisam tana ganin ya faka motar ta fita ta yi cikin gida da ledan wayar ɗaya da ya siya mata. Ko da ta shiga ciki babu kowa a falon ɗakin su, ta tafi kai tsaye inda ta iske Zara zaune tana danna waya. Ajiye ledan wayar ta a kan gadon ɗakin. Zara ɗauka ta tana buɗewa, lokaci ɗaya ta ce, "Wow, latest iPhone, waye baki?" Ibtisam ta ce, "Wa kike tunani zai bani?" Dariya Zara ta yi tare da faɗin, "Your darling hubby." Ibtisam hararanta ta yi tare da faɗin, "Kya ji da shi dai." Zara tashi ta yi tare da saka wayar a caji tana faɗin, "Ni kam so nake in ga kyamara ɗin wayar nan da suka saka har guda uku, bari ya yi caji in gani." Ibtisam ta ce, "Hmm, aiki ja." Najib ganin ta fita ya sa ya girgiza kai tare da fitowa shi ma ya cikin gida inda ya yi ɗakin shi direct. Ibtisam bayan sun fito yin dinner inda mom take tambayanta gidan yayi, ta ce, "Eh mom," cikin jin kunya. Dad ya ce, "Ina Najib ɗin yake ma?" Mom ta ce, "Yana ɗakin shi na san." Dad bayan ya gama cin abinci tashi yana faɗin yau a gajiye yake, kai tsaye bedroom yayi domin yana buƙatar ya kwanta ya huta. Mom tashi ta ita ma ta bi bayan mijinta, inda ya rage daga Zara sai Iftisam. Ahmad ya koma school. Zara sai faman ɗaukan hoto take da wayan Iftisam ɗin, ita kam Iftisam abinci take ci abinta. Najib ne ya fito inda ya zo ya zauna a kujerar da ke kallon na Iftisam. Zara ta ce, "Bros, shine ni baka siyo min wayar ba? Ni ma in fito gari ba?" Kallon Iftisam yayi wacce aka yi sa'a ita ma shi take kallo. Gira ya ɗaga mata alamar yadai. Da sauri ta juyar da kanta tare da ajiye spoon ɗin abincin da take ci. Najib ganin haka yasa ya yi murmushi lokaci ɗaya kuma ya kalli Zara tare da faɗin, "Wace waya kike riƙewa?" Ta ce, "Bros, iPhone 7 ce fa." Ya ce, "Ok, sai ki bari in mun je Saudiya in siya miki." Ta ce, "Bros, please ka ban kuɗin gobe mu je mu siya mana." Ya ce, "Ke da wa za ki goben?" Ta ce, "Ni da Iftisam." Ta ƙarasa magana cikin dariya. Najib ya ce, "Ashe ba za ki ba, ni daga yanzu babu inda za ta dinga zuwa." Kallon Iftisam ya yi da take sauraron sa ya ce, "Please, yunwa nake ji, ba na abinci in ci." Iftisam kallon shi ta cikin ranta ta ce, "Wallahi wannan ya iya abu. Kalla yanda yake wani abu kaman irin mun saba ɗin nan." Tashi ta yi tare da ɗaukan plate ta zuba mai, sannan ta kai mishi gaban shi ta ajiye. Gaba ta yi za ta wuce ya ce, "Hey, come back, ina za ki?" Iftisam tsayawa ta yi cak ta kasa magana, ba ta ma san me za ta ce mishi ba. Janyo mata hannu ya tare da janyo ta ta faɗo ya riƙe ta ta yi jikinsa. Ganin haka Zara ya sa ta tashi ta bar wajen tana murmushi. Cikin ranta tana faɗin sai aukin faɗin ba sa son juna. Iftisam da ta tsorata domin sai da ta ga kamar za ta faɗi ta lumshe ido da sauri, jin bata faɗi ba ya sa ta buɗe ido wanda suka sauka akan na Najib. Gaba ɗaya kallon idon juna suke. Sun yi wajen minti 2 a haka Iftisam ta rufe ido domin ba za ta iya jure kallon idon nashi ba. Don wani abu take ji tun daga kafarta har tsakiyar kanta. Najib ganin haka yasa ya ƙura mata fuskanta ido yana kallonta. Lokaci ɗaya ya ɗago ta tare da tashi daga kan kujerar ya miƙe tsaye. Hannun shi ya sa a ƙugun ya riƙe mata su, lokaci ɗaya ya janyo ta ya matse ta a jikinsa yana son ƙamshin jikinta. Gaba ɗaya Najib wani irin mugun sha'awa yake ji sosai. Ido ya lumshe yana shafa mata baya. Ibtisam kam gaba ɗaya gabanta sai faman dukan uku uku yake. Ga zuciyarta da ke faman bugawa da ƙarfi. Fat fat fat. Sun ɗauki lokaci a haka kamin ta fara ƙoƙarin ta ƙwaci jikinta. A hankali ya ce, "Don't move." Kamar ya danna remote haka ta tsaya ta daina ƙoƙarin fita daga jikin nasa. Sakinta ya tare da juya ta ta baya ya kama ƙugunta ya matse tare da faɗin, "Did you miss me?" Iftisam da ta juya mai baya ta ji tambayar tashi ta zo mata a bazata, tare da kuma jin mamakin tambayar tashi da ya yi mata. Katse mata tunani ya da faɗin, "Answer me, did you miss me? Tunda na tafi kin taɓa tunanin na ko da sau ɗaya? Tunda na bar ƙasar kin yi tunanin na ko sau ɗaya?" Iftisam hannunsa ta sa a nashi tana ƙoƙarin cirewa daga ƙugunta ya sa nashi. Ganin tana son cire mai hannu ya sa ya ƙara matse ta sosai a jikinsa tare da faɗin, "Idan kina tare da ni ki daina ƙoƙarin cewa za ki ƙwata kanki domin Juyo da ita yayi yanda zai dinga kallon fuskanta. Ganin haka yasa ta rufe ido da sauri. Murmushi yayi tare da hura mata iska akan fuskanta. Ƙara matsa idonta ta yi, ganin haka yasa ya ci gaba da faɗin, "Ko da yaushe in dai kika bari na riƙe ki kaman haka, just surrender yourself." Buɗe ido ta yi a hankali ya sauka a kan nashi, inda shi ma ya ƙura mata ido. A hankali ta fara zama jikinta, lokaci ɗaya ta ja da ƙarfi ta yi baya. Dariya ta yi wanda bata san ta yi ba, sannan ta ce, "Gashi na ƙwaci kaina." Tana faɗin haka ta yi gaba da sauri. Najib kam idon shi na kanta har ta ɓace yana murmushi. Ganin ta ɓace ya sa ya lumshe ido tare da ƙara sakin wani murmushi. Zama ya amma yau Najib ya kasa cin abinci domin gaba ɗaya ji yayi ba zai iya ci ba, don sai ya ji ya gundure shi. Ɗan gajeren tsaki yayi tare da tashi yayi ɗakinsa, inda ya toilet ya yi wanka, sannan ya zo ya kwanta. Iftisam kan bayan ta shiga ɗaki, Zara ce ta "Har an gama soyewa?" Iftisam ta ce, "Ke dai kika sani." Zara ta ce, "A'a, ku dai kuka sani ke da Bros. Gaba ɗaya ku dukanku babu komai a idonku sai son junanku." Iftisam dariya ta saki tare da faɗin, "Ki daina wannan maganan. Na tabbata abin da yasa kika ga Najib na haka saboda abin da Granny ta ce ne." Hawaye ne ya zubo mata a ido tare da faɗin, "Ni ma ina yi ne saboda ita. Allah sarki Granny, Allah ya ji kanki, ina ma kina raye." Zara ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Rayuwa kenan, Allah ya sa mu cika da imani." Iftisam ta amsa da amin. Zara ta ce, "Wallahi ina tuna irin abubuwan da aka yi da Granny, abun ban dariya, ko da yaushe burinta ta ga kowa cikin farin ciki. Kai, duniya kenan, gashi yanzu ba ta cikinta." Iftisam hawaye silalo mata tare da faɗin, "Wallahi kuwa, ko da yaushe da tunaninta nake kwana nake tashi. Yanda na ji mutuwar Granny ban ji ko Ummi ce ta rasu zan ji irin yanda na ji ba. Wallahi na fi shaƙuwa da Granny akan Ummi da ta haife ni." Zara ta ce, "Haka ne, ni ma na san haka. Yanzu abu ɗaya zaki ki nuna kina son Granny da gaske." Iftisam ta katse da Zara da faɗin, "Me kenan?" Zara ta ce, "Ki bi magananta na ƙarshe, ki kama mijinki hannu bibbiyu. Wallahi Granny na matuƙar son ku tare. Ki duba, shine magananta na ƙarshe. Iftisam, wannan shine zaki yi ki tabbatar kina son ta da gaske." Iftisam kuka mai sauti ta sa tare da faɗin, "Zara, wallahi ina ƙoƙarin yin haka, amma daga na ga Najib, abin da ya aikata wanda har yau na kasa faɗa ma kowa shi ke dawo min ciki ciwo cikin raina, na kasa mantawa." Zara ta ce, "Iftisam, ki yi haƙuri. Ni ma ban ce ki faɗa min ba, ina so ki yi haƙuri, ki cire komi a ranki, ki ba mijinki second chance. Wallahi Najib ya canza sosai, ki mishi uzuri, ki ɗauka komi ya miki a baya rashin sani ne. Yanzu alhamdulillah Iftisam, Najib ya fara karatun addini, idan kika lura ya canza ba kaman da ba, ko ta yanda yake magana da su mom za ki fahimci hakan yanzu." Shiru Zara ta yi na wani lokaci sannan ta ci gaba da faɗin, "Iftisam, wallahi Najib yana son ki, ko da bai furta miki ba, ni na ga son ki a cikin idonsa." Iftisam ta ce, "Zara kenan, wallahi Najib baya so na, kawai yana zama da ni ne ba don so ba, kamar yadda ni ma bana son shi." Zara murmushi ta tare da faɗin, "Aiko ƙarya kike yi, domin kamar yadda Najib ke son ki haka ke ma kike son sa." Iftisam, wallahi son Najib, amma zan iya cewa baki gane cewa kina son shi ba, domin har yanzu kina ɗauka son Kabir shine a ranki, which kin daɗe da daina son Kabir, ko in ce da ba so kika yi ba, duba da yadda Kabir shine kika fara soyayya da shi amma baki aure shi ba. Na tabbata idan kika zauna kika yi nazari, ki tuna da idan kin ga Kabir ya kike ji, sannan idan kin ga Najib ya kike ji. A nan ne za ki gane wa kike so." Iftisam wani kukan tasa tana faɗin, "Zara, ban sani ba, ni dai abin da na sani shine bana jin Kabir kamar da kwata-kwata. Yanzu bana tunaninsa har sai Najib ya yi min wani abu da na ji haushi sai in tuna da shi." Zara ta ce, "Kin ga alaman so na farko kenan. Kar ki manta kin ce sai Najib ya yi miki abu kike tunawa da Kabir, kenan in Najib bai baki haushi ba, ba za ki tuna da shi ba. Iftisam, san Najib ya kama ki amma kin kasa fahimta. Ni dai shawara ta shine ki riƙe mijinki hannu bibbiyu, ki manta da komai, ki ɗauka kaman baya ba ai komi ba." Iftisam shiru ta tana nazarin maganan Zara, wanda ita ma da kanta ta san gaskiya ne. Ido ta limshe tana tunanin maganar Granny da suka yi baya akan ta yi haƙuri da mijinta, domin in kin ce za ki kashe auren baki san wanda za ki aura ba. Da sauri ta buɗe ido tana hawaye, "Tabbas haka ne, Allah ka bani ikon yi ma biyayya." Tashi ta kai tsaye ta yi toilet, wanka ta yi, ta fito ɗaure da towel kayanta, ta buɗe ta ɗauko rigan bacci ta sa ta kwanta.
Gaba ɗaya suna shirin tafiya Saudiya. Mom tana ta gyara Iftisam sosai. Iftisam da Zara na zaune a bukka suna firan school. Iftisam ta ce, "Ni ba ni number ɗin Kubura, ba ni da number ɗin kowa a waya na yanzu." Zara ta ce, "Ba ni da number ɗinta, sai dai in tambayi Isha ta turo min." Tsaki Iftisam ta tare da faɗin, "Batta dan Allah, ni ban son hulɗa da su balle har ki tambaye ta abu." Dariya Zara ta tare da faɗin, "Akan wani dalili? Me ta miki?" Iftisam ta ce, "Haka nan kawai, ni haushi nake ji tana bayani." Zara ta ce, "Ko dan tana son Najib ne?" Iftisam ta ce, "Ina ruwana, ta son shi mana, ni dai kawai bana son ta. Ba ta min ba, kawai na ji bana son hulɗa da ita ne." Zara ta ce, "Ƙawar taki kawai ki ce yadda take kuzanta mijinki ne ba kya so." Iftisam ta ce, "Ko ma dai menene ke kika sani," tare da faɗin, "Mu bar magana please." Zara dariya ta saki tare da faɗin, "Najib dai ya gama da zuciyarki." Kamin Iftisam ta yi magana suka ji muryar Najib na faɗin, "Na ji ana kiran sunana." Idon shi na kan Iftisam da ke kwance a ƙasa, kanta na kan tuntun. Da sauri ta tashi tare da zama. Zara ta ce, "Yauwa bros, zo ka ji wani abu." Iftisam hararan Zara ta yi alaman ta yi shiru. Zara ganin haka yasa ta kwashe da dariya. Najib zama ya kusa da Iftisam a ƙasa tare da kallon Zara ya ce, "Ina ji." Zara ta kuma sakin dariya tare da fusge wayar da ke hannun Iftisam ta fara ɗaukan su hoto. Tana faɗin, "Kai, nice couple." Najib ɗaura hannun shi a kan kafaɗan Iftisam tare da janyo ta kusa da shi sosai. Da sauri ta kalle shi, ido ɗaya ya kashe mata tare da faɗin, "Kyamara zaki kalla, not me." Da sauri ta juyar da kanta tare da jin wani irin kunya sosai. Zara ce ta smile Iftisam. Iftisam hararan Zara ta yi. Shi kam Najib sai wani manne ta yake a jikinsa. Najib ya kalli Zara tare da faɗin, "Mu ga pic ɗin." Mai wayar ta yi. Najib ya ce, "Wow," tare da nuna ma Iftisam ya ce, "Wa ya fi kyau?" Kallon shi ta alaman ban sani ba. Ya ce, "Ba ni zaki kalla ba, the phone." Ido ta limshe tare da ƙoƙarin tashi. Janyo ta yayi ta zauna a kan ƙafar shi yana faɗin, "Ina zaki?" Zara tashi ta tare da barin wajen tana faɗin, "Na ga in abin ya tashi ba sa tuna akwai mutane a wajen. Ni ma Allah ya bani wanda nake so." Iftisam ƙoƙarin tashi take amma Najib ya riƙe ta da kyau tare da faɗin, "Yana faɗa miki, in dai kika zo inda nake har na riƙe ki, just surrender kawai, domin ba za ki iya escaping ba." Iftisam jin da gaske ba za ta iya kwatan kanta ba yasa ta nutsu. Matso ta yayi sosai ya ƙara manne ta a jikin shi. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi ya cire mata ƙaramin hijab ɗin da ke jikinta. Gaba ɗaya gashin kanta ya bayyana wanda yake a tsefe. Ɗago ta ya suka miƙe tsaye, ya sa ido ya ƙura mata yana kallon ta. Ita kam kanta na ƙasa domin ba za ta iya kallon sa ba. Wani irin abu take ji idan ta kalli idon shi. Lokaci ɗaya ya janyo ta jikinsa tare da ɗaura hannunsa akan waist ɗinta tare da manna kanshi akan fuskanta. Iftisam idonta ta lumshe gaba ɗaya, hancinsa a haɗe yake, suna shaƙan numfashin juna. Dukansu biyun wani irin yanayi suka shiga wanda kowannensu ba zai iya misalta shi ba. Lokaci ɗaya ya saka bakin shi cikin nata. Ya fara kissing ɗinta tare da tsotson ƙasan lips ɗinta, yana saki tare da kamo harshenta. Gaba ɗaya Iftisam jikinta ya mutu, ji ta yi ta kasa riƙe ƙafarta, tana ƙoƙarin ta yi ƙasa ta faɗi. Da sauri ya riƙe ta tare da saka hannun shi biyu ta bayanta, ya riƙe ta da kyau tsam a jikinsa yana kissing ɗinta. Ya yi wajen 8 minutes yana haka kafin ya bar ta yana kallonta. Iftisam idonta a lumshe yake. Najib ya kira sunanta da Iftisam. A hankali ta buɗe ido tana kallonsa, ganin yana kallonta ya sa ta kuma rufe ido. Ganin haka ya sa ya yi murmushi tare da faɗin, "I miss your lips a lot." Jin abin da ya ce ya sa ta buɗe idonta da sauri tana kallonsa. Hancinta ya ja yana faɗin, "Did you miss me?" Kawar da kanta gefe ta ya sake hannun shi ya juyo mata da kanta ya ce, "Answer me." A hankali ta ce, "Ni ina son in shiga ciki." Murmushi ya tare da faɗin, "Mijinki na nan, me zaki a ciki? I'm here in front of you." Ido ya kuma ƙura mata, wani irin abu yake ji, gashi yana matuƙar buƙata domin a matse yake sosai don ɗan daɗe ba a haɗu ba. Iftisam ƙoƙarin jan jikinta ta yi, ya kuma matso ta jikinsa tare da faɗin, "Faɗa min, kin yi kewa na?" Kai ta girgiza misalin a'a. Dan sakin ta yayi kaɗan tare da yin murmushi ya ce, "Oh, why will I ask?" Ido ya limshe tare da cije lips ɗin shi. Lokaci ɗaya ya buɗe ido wanda ya sauke shi akan fuskanta da idonta ke rufe.
Lokaci ɗaya ya ce, "Just open your eyes, I need to talk to you." Ibtisam kasa buɗe ido ta domin ba za ta iya ba don ta san yana kallonta. Jijjiga ta yi tare da faɗin, "Open your eyes, please." A hankali ta fara buɗe idonta wanda yake a limshe, gaba ɗaya idonta akan nashi ya sauka. Wanda take ƙoƙarin ta kawar da kanta ya ce, "Please just stay and watch my eyes." Iftisam ta ce, "Please leave me, ba zan iya ba." Sakinta ya yi aiko tana ganin haka ta yi ƙoƙarin ta gudu. Ya riƙo mata hannu wanda ya sa dole ta tsaya cak ba tare da ƙara matsawa ba. Amma ta baya take ta juya mai baya, hannunta yana riƙe da nashi. Ya fara magana da faɗin, "Ko za mu tafi gidanmu yau?" Iftisam shiru ta bata bashi amsa ba, amma gaba ɗaya gabanta faɗi yake sosai. Janyo ta yi ta baya ya ƙara matse ta, amma ta baya duka suna kallon gaba. Ya ce, "You say you don't miss me, right?" Shiru ta, kirjinta yana bugawa sosai, gaba ɗaya jikinta wani iri ta ji ya mata. Najib ya ce, "Ni na yi missing ɗinki sosai." Jin kalaman bakin shi yasa gaba ɗaya jikinta ya sanyi tare da jin wani iri a jikinta. Ya ci gaba da faɗin, "I know you never loved me, na san kin faɗa kin ce ba za ki taɓa sona ba, but ina son just for granny ki forgetting komi and don't forget the promise that we make for her before she die." Ibtisam kuka ta saki sosai domin tabbas abin da ya faɗa haka ne. Ta tafi kuma ta bar su hannunsa a riƙe. Ta bar duniya tana fatan su zauna tare har abada. Najib jin kukanta yake har cikin ran shi, gaba ɗaya baya son jinta tana kuka. Ganin tana kuka cikin damuwa, Najib a hankali ya janyo ta tare da juyo ta ta gaba, ya ƙura mata ido ganin yadda take kuka sosai abin tausayi, ya ce, "Please Iftisam, stop it." Hannun shi yasa ya fara goge mata hawaye idonta, amma yana gogewa tana yin wani. Yana fara mata, "Please Iftisam, stop it, bana so kukanki, gaba ɗaya bana son ganin." Sai kuma ya shiru ba tare da karasa abin da yake son faɗa ba. Cikin kuka ta ce, "A kullum ina tuna wannan alkawarin da muka yi ma Granny. Ina son in yi yanda take fata, duk da na san ni dai kai ba ma son juna. I wish in samu wanda yake so na nake." Da sauri ya toshe mata baki tare da faɗin, "Just keep quiet, Iftisam, who told you?" Sai kuma ya yi shiru tare da limshe ido, ya ma rasa me zai ce mata. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe idon nashi tare da ƙura mata ido yana kallon fuskanta da take faman kuka kamar an mata wani abu. Ya ce, "Iftisam, just stop this crazy crying, please. Bana son jin wannan kukan, please ki bari, gaba ɗaya kina sawa in ji wani iri. Please, for God's sake, ki yi shiru." Lokaci ɗaya ta sa hannunta ta fara share hawayen idonta, idon shi na kan ta yana kallonta. Lokaci ɗaya ya janyo ta jikinsa tare da matse ta sosai, yana sauke wani irin nishi mai cike da so da ƙauna yanda ya yi mata rungumar kamar an ce wani ne zai ƙwace mishi ita. A hankali ya ce, "Iftisam, I love you." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin nan namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku da shi kai tsaye. Muna ƙara tunasar da ku akan ku yi ƙoƙarin kiyaye dokokin likitoci da na hukuma don samun tsayuwar wannan cuta da ta shigo gari. Mu ƙara addu'a kuma muna fatan Allah ya kare mu da karewarsa, amin. Mu yawaita istighfari. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Autar Soya YouTube channel naku ne.